To amma fa duk da wannan ƙarin kuɗin da aka samu, Malam Ismail, 'yan ƙasa kuma sai su ga cewa za a ciyo bashi a wuri kaza, za a ciyo. Ta yaya mutane za su samu yaƙinin cewa wannan gwamnatin kusan tana yi ne domin al'umma su samu sauƙi? Duk da an cire tallafin kuma ana ƙara ciyo bashi, kuma 'yan ƙasa suna ƙorafi har
Idan kuna neman
Haka yake, masu bibiyan mu a wannan lokaci a kafafenmu na Hausa News Today. Barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri namu na Ina Mafita, amma fa wannan shiri ne na musamman, Malam Ismail. Ka san da mun ɗan saba zuwa mu zauna mu ɗan tattauna, wannan shi ma tattaunawan zamu yi, amma na musamman, ba kamar wanda muka saba yi ba. To Malam Ismail, ban sani ba, wato wannan tattaunawan zamu yi, ina ga zamu ɗan yi wani matashiya ne. Ka san cewa an buga gangan siyasa fa a ranar 19 ga wata ko aka buɗe yaƙin neman zaɓe. To kaga a wannan gaɓar, wato lokaci ne da mutane za su fito, 'yan jam'iyyu daban-daban, su riƙa bayyana manufofinsu tare da jawo ra'ayin al'umma su zo su zaɓe su. To kai ya kake a ra'ayinka, ya kake ganin misali abin za ta kaya, la'akari da cewa tun ma kafin wannan rana na 19 ga wata za ka ga siyasan bana fa kaman za ta ɗauki sabon salo? Kai ya ka ga wannan abubuwan?
Daga buɗe ta ma, in ka kalli da su 'yan takarkar na manyan jam'iyyu kamar guda biyu, da ADC da su APC, suka fara gudanar da yadda ake gangamin siyasar, kamar shi Alhaji Atiku Abubakar da aka fara hira da shi.
Ya yi wata jawabi, wani magana da ya faɗa wanda ta da hankali.
Wannan gabaki ɗaya har shi shugaban ƙasa na jam'iyyar shi ma ya mai da martani.
ya ma bashi Shugaban ƙasa da kanshi ya mai da martani. Ka san kafin shugaban ƙasa ya mai da martani, akwai hadiman shugaban ƙasa da sun ta magana yawa. To amma duk da haka fa shugaban ƙasan da kanshi, to kaga alama na cewa ita maganar Atiku Abubakar wato ta sosa musu rai. Kuma shi magana Atiku, ni fa abin da muke kallo, Malam Ismail, kamar ya sosa wa mutane inda yake musu ƙaiƙayi ne fa.
Talaka ai dukar ya mai yawa.
Waɗanda ma ba su da ra'ayin Atiku, ba su san Atiku, saboda wannan maganar da ya yi, zaka ga suna ta nuna goyon baya da san barka. Waɗanda ba su da niyyar ma zaɓen Atiku, a dalilin wannan magana da ya cewa in ya samu nasara zai maida, suna cewa to ai za su zaɓe shi ba don komai ba, ko tallafin man fetur ɗin ya maida. Wasu suna ganin wato in ya maida tallafin ai ya musu abin da suke so, domin abu ne da aka daɗe ana fafutuka. Kuma cire tallafin man kowa ya sani cewa ya taɓa mutane sosai, musamman ta fuskar tattalin arziki. Duk da cewa misali su hadiman shugaban ƙasa da ɓangaren APC suna mamaki, to in Atiku ya ce zai maida tallafin man fetur, a ina zai samu wannan kuɗin da zai gudanar da ita Yawa, to kaga
da zai gudanar gwamnatin? kila tunda ƙasar kuma tana kan bashishshika da sauransu, so har na ji shi shugaban yana magana, anya ma ya san tattalin tattalin arziki misali.
kullum ma ciwo bashin ake ya jahilci Ya jahilci tattalin arziki.
To kaga kuma shi misali kamar shi magana da Atiku Abubakar yi, kar a manta a wancan lokacin da ya mataimakin shugaban ƙasa, yana ɗaya daga cikin ofis ɗin dama mataimakin shugaban ƙasa shine ofis da ake gudanar da harkokin tattalin arziki.
abubuwan tattalin Arziki tabbas.
Kaga ba za a ce ya jahilci abin ba, sai dai abin da mafi masana suke kallo akwai siyasa a ciki.
To amma ka san Abubuwan kuma ta canza fa. Ka san yanda Najeriya take a wancan lokacin mulkin Obasanjo da yanzu, ka san abubuwan ba ɗaya ba ne.
Eh, a to shi
Tunda a wancan lokacin misali bashin da ake bin Najeriya ai bai kai wanda ake bi yanzu ba.
An samu ma yafewa ma a waɗancan lokacin. Kuma al'ummar da yawansu a wancan lokacin bai kai irin na yanzu ba. Misali saɓanin ka kalli shekarun suna da
Kuma ka san duka abubuwan, Malam Ismail, su da 'yan Najeriya wato ya rage nasu su ga menene wato inda ra'ayinsu ya karkata. Ka san su gwamnatin misali wannan dokan da ake na matatar man fetur ko, ka san an yi wani tsari da cewa ita matatar man fetur ɗin ta tashi daga wani wato ɓari na gwamnati, kamar ta zama wani Mai zaman kanta da za ta nemo ma kanta kuɗi.
mai zaman kanta.
To misali a wannan tsarin da aka yi na cewa wato ci gaba da biyan tallafin man fetur fa, suna ganin ai Najeriya in ta ci gaba da biya za a kai gaban da ba za ta iya riƙe kanta ba. Saboda ya kamata a ce an yi wani tsari da ɓangarori an inganta su, ɓangaren noma, ɓangaren lafiya da sauransu.
lafiya
Kuma ni sai nake ganin to gashi an cire tallafin man fetur, amma har yanzu sauran ɓangarorin ni ban ga wani hoɓɓasa da aka yi ba, duk da cewa yanzu zaka ga wato ana rabon taki. To duk da kuma in ka duba shi rabon takin, zaka ga mafi yawanci 'yan siyasa ne aka ba wa ragamar abin. To kuma duk abin da fa aka bai wa 'yan siyasa bai zama lale a yi abin da ya kamata ba, domin shi ɗan siyasa aka ba shi abu zai duba wane ne ya taimake shi ya ci nasara, shi zai ba mawa, ko da kuwa Kuma ko da a ce shi wannan da aka ba mawa bai da ma alaƙa da noman.
'yan jam'iyya. Wannan noman ba.
Misali zaka ga mafi yawanci zaka ga wanda ake ba taki mafi yawanci sayarwa suke yi. Kuma yanzu ma da ake ba taki mafi yawanci kusan lokaci ma ya ƙure.
Eh, a ka san shi yanzu wasu tunda za a ce ka san akwai wani lokaci wani gaba da ke kaiwa ga manoma duk sun gajiya, kamar yanzu mafi yawa mutum ya gaji ma, su takin wani lokaci zai iya ma wani amfani, wani kuma lokacin ya riga ya wuce.
To kaga mafi yawanci za ga duk sayarwa
Amma dai idan mafi akasari zaka tada dama in ka je karɓan wannan abin ga masu saye kuma za a
a gefe To kaga kusan tsari ne, asalin abin tsari ne mai kyau, amma yanda ake yi yanzu gaskiya ni nake ganin ba hakan ya kamata.